Wasu kila masu babban riga, wasu wanda suke ganin cewa babban mukami za a ba su sha su dana sha. Ni ko ba abin da nake buƙata ba, buƙata ta Nasiru Yusuf Gawuna ya bar ƙasa. Lokacin da aka zo ana nan kiran madadin su to ai su cindin duniya abin suke, wa yake yin magana in ba ni ba? Saboda ka ni da nake yin magana, murya ta kaɗai aka ji, da murya ta aka auna, da muryar da nake magana aka ga cewa eh, ga mukamin da za a bayar. Saboda haka wani mutum cewa bai zo ya godiya ba, na ƙyale ne domin in ga cewa shin su babba da jakan nan za su fito sai sun gode wannan mukamin da aka bayar. Auna su ne saboda me ka in fito nan ma a samu babba da jaka ya turo min su kire ku wanda ba su na kallo ba a siyasance.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina matuƙar godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda Allah ya min baiwa da har na iya samun dama nake buɗe murya in kare Nasiru Yusuf Gawuna shekara da shekaru akan managarta halayensa da ɗabi'unsa, wanda kuma har al'umma suka karɓa, har aka sa masa ƙuri'ar da ba wanda aka sa wa ita a tarayyar Najeriya, kuma ya nasara, tare da cewa wasu dalilai sun sa ba mu tabbata akan kujera ba. Sannan ƙara godewa mai girma zaɓen shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu da gwamnatinsa. In kuma godewa shugaban jam'iyyarmu na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR tare da jam'iyyarmu ta APC bisa ga mai da ni ɗa da aka yi, ɗa wanda yake zai yi koke a kalli kokensa. Na zo na farfaɗi maganganu ba don ƙiyayya ba, ba don fushi ba, ba don zafafawa ba, cewa ba a saurari jagoranmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, ba a bashi muƙami ba. Yau sai wannan koke shiga kunnen shugaban ƙasa da fadarsa, ya shiga kunnen shugaban jam'iyya. Yau Allah ya sa aka kawo tunjimemen muƙami aka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga lallai ne in fito in gode wa Allah, tunda har na iya fitowa ne koke na ce ba a bani muƙamin nan ba. To tunda Allah ya kaddara yau an bada wannan muƙamin, ba dalilin da zai sa mu ɓoye in ce ba a bayar ba, domin ban tashi shawara da Ubangiji cewa muƙami kaza za a bamu ba. Tauhidi ne yasa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kullum abin da yake cewa, Allah kai mana zaɓin kujerar tafi alkhairi. To Allah ya kawo mana wannan, mana dalilin da zamu ce ba mu karɓa ba. Kuma a tarbiyya irin ta musulunci, a tarbiyya irin tamu ta 'yan makaranta, mun sani cewa idan Allah Ubangiji ya ma baiwa sai ka gode masa, in ka gode masa sai ya ƙara maka. A lokacin da na buɗe murya ina cewa a zo mi kira, a zo a taimaki Nasiru Yusuf Gawuna, a zo kar a bar shi a ƙasa, sai aka samu wasu, hususan ma daga cikin jam'iyyata ta APC, suka kama cewa Jingau ba shi da kai, Jingau faɗa yake nema, Jingau jam'iyya zai bari, Jingau an turo shi ne ya haɗa faɗa da husuma, Jingau yana zagin shugabanni. Yau ta tabbata ba zagin kowa nake ba. A lokacin nan madadin ƴan uwana ƴan jam'iyya da shugabanni su goya min baya, wannan kiran aji shi ya ɗaukaka, ya yi ƙarfi, ya yi sama, sai suka koma gefe ana cin dunduniya ta, ina wani abu daban. Ni kuma na riga na sani sadaukarwa ce ta sa na buɗe murya, domin me? Wani zubin sai kai motsi ake tunawa da kai, idan ba a riga an tuna da kai ba, babu wani dalilin da sa a ce a waiwaye ka. Ni kuma na ga ba zan iya haƙuri ba, jagora Nasiru Yusuf Gawuna a ƙasa yake. Idan zaka zo ya ma kyautar buhu guda idan da mukami, idan ba mukami in ka zo muka yi ma kyautar mudu dai mun maka. Ai da ba ai da kai gwara a ce ana da kai. kuma a
Amma wasu suna ganin Jingau kamar wannan mukami da aka bashi har yanzu da sauran na aka ba, wai kamar matsayinsa ya wuce na wannan mukami.
To su suwaye masu faɗa haka? Lokacin da ake neman mukamin ba wanda ya fito ne mukamin nan sai Sani Lawan Jingau. Ni na fito na ce mukami sai an ba da shi, na fuskanci kowa na ce mukami muna da bukatarsa. A lokacin nan inda masu wannan magana sun fito mun yi magana tare, su ma sun zo sun amsa cewa eh, kiran da nake daidai ne, ba zo suna cin dunduniya ta ana turo su kiriku babba da jaka yana magana yana cin mutunci na a gaban jama'a cewa ni ba ni nake magana da yawun da Nasiru Yusuf Gawuna bayan sama da shekara 6 tun kan ai taka na ɗauko tallan Nasiru Yusuf Gawuna da faɗan nagartarsa. Amma sai a wannan gabar da nake cewa a taimaki Nasiru Yusuf Gawuna, sannan aka turo wasu masu baki da kunu suna ce min kaza kaza. To da a lokacin nan sun zo mun haɗu tare, da tabbas da ba wannan mukamin ake magana ba. Amma wannan mukamin da aka bani ni a wurina wanda ne magana a ba da shi, ina cike da gode wa Allah, domin na sani wanda bai gode wa kaɗan ba ba zai gode wa da yawa ba, wanda bai gode wa mutum ba ba zai gode wa Allah ba. Wannan mukami da aka ba mun karɓa, mun gode wa Allah, mun tabbata cewa maraina kaɗan ɓarawo ne. Kuma duk lokacin da mutum ya baka kyautar igiya, in ka ƙurota na zai baka kyautar saniya. Saboda haka ni a tauhidin da nake da shi, ba tauhidi irin na baki ba, irin.
Wanda mutum a zuciyarsa ya ɓoye wani abu ba. Duk abin da Allah ya baka shine rabanka. Ai Nasiru Yusuf Gawuna kullum muna takama shi cewa mutum ne mai tauhidi, cewa yake Allah ka dube mu, Allah ka kake yi, duk abin da kai mana shine daidai. To kuma yau Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauko wannan mukami ya bamu. Kaga daga zaran mun ci a'a kenan, mu ma tauhidin mu yana da magana a ciki kenan, ba mu cika cikakkun masu tauhidi ba, ko mutane za su kalle mu a matsayin mayaudara. Sannan ni kuma da na fito nake cewa a taimaki Nasiru Yusuf Gawuna a bashi wannan mukamin, na buɗe murya na dinka yin wannan maganganu ba tare da cewa wannan ya ɗauki nauyina ba, ni ya ɗauki ƙashin kankin kana na ɗauki wannan damar. Yanzu idan na ja ni shiru, me kake kallo mutane za su ɗauke ni? Ni ma sai a ɗauke ni a matsayin ɗan son zuciya. Domin me? Lokacin da ba a bayar ba na fito na ce ba a bayar ba, yanzu da aka bayar me ya kamata na fito ne?
To ai An ce ku 'yan gidan nasa a lokacin da aka bayar ɗin an ji ku shiru, wai yanzu kamar abin nan da ake cewa tabarmar kunya ne.
To abin da nake son shaida ma shine, a lokacin da nake maganganun nan ni kaɗai nake, amma sai da abubuwa suka zo gab, abubuwa sun ɗauɗimi, waɗansu mutane sai suka ga cewa abin nan kamar zai taɓa shaksiyar buƙatar su, wasu kila masu babban riga, wasu wanda suke ganin cewa babban mukami za a ba su sha su dana sha. Ni ko ba abin da nake buƙata ba, buƙata ta Nasiru Yusuf Gawuna ya bar ƙasa. Lokacin da aka zo ana nan kiran madadin su, to ai su cindin duniya abin suke, wa yake yin magana in ba ni ba? Saboda ka ni da nake yin magana, murya ta kaɗai aka ji, da murya ta aka auna, da muryar da nake magana aka ga cewa eh, ga mukamin da za a bayar. Saboda haka wani mutum cewa bai zo ya godiya ba, na ƙyale ne domin in ga cewa shin su babba da jakan nan za su fito sai sun gode wannan mukamin da aka bayar. Auna su ne, saboda me? Ka in fito nan ma a samu babba da jaka ya turo min su kire ku wanda ba su na kallo ba a siyasance, su ce ba su suka turo ai godiyar ba. Tunda dai na ga cewa ni ne godiyar, yanda kake takama da mutuncinka da nawa, da iyalinka da nawa, da ƴaƴanka da nawa, da matanka da nawa, da wurin neman abinci, ba da siyasa na dogara ba. Na yadda cewa wata siyasa wata abace da za ka yi amfani ita wurin taimakon kankin kanka da al'ummarka da jama'a baki ɗaya. Kuma wannan mukamin da wasu ke raina, ni aure ba abin raina ba ne ba, domin sai kai shekara da shekaru waɗanda suka yi jami'a sun san haka, sa neman admission ba samu ba. Da wannan admission din mutane nawa za mu taimaka? Kuma ina mai tabbatar ma idan dai mun riƙe wannan mukamin da ihlasi, mun cika musulmin ƙwarai, musulmin kirki, Allah Ubangiji zai dube mu kamar yadda ya ce idan na baka ka gode mu, in ka gode in ƙara maka. Kila gobe gobe ba ji ba ka ji an ce an ba mu TETFund, kila jibi ba gata ba kaji an ce an ba mu ma'aikatar ministan ilimi na tarayyar Najeriya.
Amma Jinga, wasu na ganin cewa shi wannan mukami da ake ganin yayi masa kaɗan.
Babu yanda Allah bai iya ba. Na'am, wayanda suke gani marasa tunani, wayanda suke ganin son zuciya suke son su biya
Kamar wai ba zai taimaka wa tafiyar siyasarsa ba, musamman a shekarar 2027.
To bara mu baka wani ƙaramin misali. A shekarun baya muna gwamnati, duk lokacin da aka ce karamar sallah ta yi, ni Sani Lawan Jinga ana bani abinci, ana bani kuɗi, na kaci na ka kirawo masoya irinsa in ba su. Haka babbar sallah in ta aka bani abin yanka da kuma kuɗi wanda yake nan ma ina yi in ba mutane. Lokacin da babu mukamin nan, karamar sallah da ta wuce, babu ko ƙwayar gero da aka bani, wanda duk ya ga na ɗauka, yanayi ne na lokaci in faɗa, ya ga na ɗauka na bashi, ba wannan tafiya ta sa na ba, ni na siyo dan in siya wa Nasiru Yusuf Gawuna mutunci. Duk wanda ya ga na bashi, dan wanda yake tsammanin bashi kwano 5 sai ya ga na ɗau rabin kwano na bashi, ni na siya. Na faɗa ka ne saboda in bambanta maganar da kake. Haka babbar sallah wannan da ta zo, duk mutumin da ya ga madadin in bashi nama ije ya soya, na yi soyayya na ƙulla masa, shi ma ba bani akai ba, ni na siya na ba. Na faɗa ka da nuna ma bambanci. Idan da akwai damar da za mu yi amfani da ita. Kaga da nake cewa kanta ake kamun da ƙato mota ko ɗan sau ko kukura ko a daidai sau a bani, amma wannan ni na siya ne saboda me? Babu wannan mukamin. To so kake nan gaba mu ci gaba da zama babu mukami? Ai duk mutumin da ya baka igiya, in kai haƙuri wata rana zai baka saniya. Maraina kaɗan shine ɓarawo. Duk wanda bai gode wa kaɗan ba, ba zai gode wa da yawa ba. Wanda bai gode wa mutum ba zai gode Allah ba. Wai menene ma matsayin ilimi ne? Ilimi fa ba zance ne a baki ba, aiki da shi shine ilimi. Kullun ca muke yi, jagoran mu Nasiru Yusuf Gawuna mai tauhidi ne. Tauhidin na abin da zai nuna maka shine yana faɗa cewa da Allah muka dogara. To da Allah nan muka dogara, ba da wani muka dogara ba. Saboda haka abin da aka bamu mun karɓa. Wa'anda ba su riga sun fito ba, ƙyale su ne in ji cewa za su fito su Allah mun gode ma ne, ko su babban mukami suke so nan da na kusa da shi ke ganin cewa ana bawa, an ba da mukamin da yake zaka ci kaji ka sha madara ka koma gida ka kwanta. A'a, mu so muke samu mukamin da wanda zai zo mu bashi kyautar dala, in ba zai zo, in ba za mu iya ba, in yau sai mu ɗauki tubali mu bashi.